Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira, ina mai farin cikin sanar da ku cewar tashar mu ta Abokiyar Hira ta cika mabiya 100,000. Kuma a dalilin haka ne yasa na shirya wasu kyaututtuka ga marubutanmu waɗanda muka karanta labaransu a cikin wannan tasha, da kuma mabiyanmu waɗanda suke commenting kuma suke mana like, suke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa kawo labarai da suka kawo mu har wannan lokacin. In Allah yarda, ranar Litinin 11 ga wata za mu karanto sunayen waɗanda suka samu waɗannan kyaututtuka, don haka ku kasance tare da ni. Na gode, Allah ya bar ƙauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 35. Matsalar da ya fara fuskanta da Jalilan yanzu, a farkon tarayyarsu bata damu da Halima ba. Ta gaya masa ita ko mata uku yake da su bata da matsala, za ta shiga a ta huɗu. Amma kuma da tafiya ta fara nisa, sai zance ya canza. Ta fara nuna masa ita fa ba za ta iya haɗa shi da wata ba. Da haka idan lokacin aurensu ya zo, sai dai fa ya zaɓa ko ita ko Halima. Wanda wannan abin da ta bullo da shi yana daga dalilin da ya sa neman nasu yin tsaho, domin ya ce ba zai iya sakin Halima haka nan ba. Dan babu wani laifi da zai iya danganta cewa ta yi masa da zai sake ta akan haka. Amma ta bashi lokaci, zai bullo mata da hanyoyin da ita da kanta za ta gaji ta nemi rabuwa da shi. Sai dai fa a zuciyarsa kwata-kwata ba son Jalila yake ba, kwaɗayin abin hannunta yake. Dama a wannan tsukin yake tunanin samo hanyar rabuwa da ita cikin sauƙi, domin har ran shi ba shi da burin aurenta. A lamarin aure yana buƙatar mace mai tarbiyya wacce zai faɗa magana ta ji irin Halima. Ba wacce za ta zama ita ce mijin shi kuma matar ba, balle ita kuma da ya riga da ya san halinta, kuma sun gama tambaɗewa. Ai babu zancen mutunci ma ko zaman lafiya a tsakaninsu idan suka yi auren. Yana da burin ƙara aure nan kusa, kuma Zulaiha yake so, ita ce zaɓinsa, tun asali kuma ita zai aura, kuma ko a yanzu rabin abin da ya samu daga wurin Jalila ita yake wahaltawa, yake kuma yi mata tanadin bayan aurensu. Gashi yanzu garajen Halima na nema ya rusa lissafin da ya shiryo. Wayarsa da ke ajiye a gefe ta ɗauki ƙara, abin da ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Sunan duniya ta da ke yawo akan sikirin ɗin ya saka shi sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗauki wayar ya amsa, haɗi da saka ta a spika. Daga can ta yi sallama cikin muryarta mai sanyi da sautin shagwaba. Ya amsa sai ta ci gaba da cewa, Habibi, lafiya kake kuwa? Yau kwana uku ina kiran wayarka sai dai ta yi ta ƙara, amma baka amsawa, kuma baka biyo baya. Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ya ce, ba ni da lafiya ne. Subhanallahi, me ya same ka? Ta tambaya a ɗan rikice. Ya sake yin ƙasa da murya kamar mara lafiyan gaske, ya ce zazzaɓi nake da mura. Wayyo Allah, Allah ya baka lafiya Habibi. Ni da ma na san sai dai ba lafiyar ba. Shi ne kaɗai abin da zai saka ka kasa amsa kirana. To yanzu ya jikin naka? Amma dai da sauƙi ko? Ka sha magani? Ya amsa mata da eh, da sauƙi kuma na sha. Kada ki tayar da hankalinki. Dama yanzu nake son idan na yi wanka na kira ki, na san za ki damu kwana biyu biki ji ni ba. Wallahi ko na damu sosai. Tun wacce rana da Umma ta ce min wai ka je tare da maman Al'amin. Na kira, ka ce kana driving zaka kira ni. Shikenan fa da na sake kira da daddare ka amsa ba kai magana ba. Har na ji tsoron ko zuwan da kuka yi da ita ya haifar da wata matsala ne kake avoiding ɗina. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Sai ya saki murmushi ya ce wace matsala zuwan Halima zai haifar? Kin san da yadda nake son ki, ko duniya za ta taru babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da ke ko? Murmushi mai sauti tai daga can ita ma ta ce haka ne. To yanzu yaushe za ka zo? Ya ɗan yi jim kafin ya ce ina da uzuri, yau da yamma zan je Abuja idan na samu jirgi. Amma kwana biyu kawai zan yi, zuwa Asabar da yamma ko Lahadi da safe zan dawo, sai in zo. Ta yi shiru bata ce komai ba. Cikin kula ya ce akwai wani abu ne? To ai kana da uzuri, kaga kuma ba za ka bari ba saboda ni. Ta faɗi cikin rawan murya. Sai ya saurin miƙe ya zaune daga kishingiɗan da ya dan alamun kuka da ya ji a muryarta lokaci ɗaya ya tayar masa da hankali. Ya ce ki faɗa min menene, na ji kamar za ki kuka. Ko kuɗi kike buƙata? Kayan abincin da na kawo sun ƙare ne? Maimakon ta bashi amsa sai kawai ta fashe da kuka, daga nan kuma ta kashe wayar gaba ɗaya. Ji yayi gaba ɗaya duniya ta masa duhu, hankalinsa ya tashi. Ba shiri ya tada mota ya cilla ta titi ya nufi gidan su Zulaiha don jin ba'asin kukan da take. Da ya isa bai ko jira an masa iso ba, bayan da ya sallama ya faɗa gida. Yana zaune a ɗan ƙaramin falonsa ita da ƙanwarta Jidda, sai ummansa jigum-jigum. Ya samu guri shi ma ya zauna.
Maganar da ka sani ce dai Bilal, ba wata ba. Babu jimawa yayan mahaifinsu ya fita daga gidan nan. Sai kaga irin cin mutunci da tozarcin da ya mata, ya kuma rantsuwa akan ranar sadakar 40 ɗin malam, kowacensu ta kawo miji a ɗaura mata aure. Idan kuma ba haka ba, shi zai zaɓa musu wanda ya ga dama ya ɗaura musu aure a rana. Ummansa ta faɗi bayan da suka gaisa, ta yi magana tana share hawaye da hijabinta. Shiru a ransa yana ayyana wata sabuwa kenan. Dose ya rasa me zai ce musu. Ranar 40 ɗin babansu, nan da kwana 20 fa kenan ake nufi. Yanzu ta ina zai fara gyara barakarsa da Halima, ya yakice Jalila, sannan ya auri Zulaihan duka a kwana 20. Shirin da ya sa Umma cewa ai na san abu ne da kamar wuya, amma shi kawun nasa ne, ka san mutum ne mai wuya sha'ani. Babu yadda ban yi akan na fahimtar da shi ba, amma daga ƙarshe sai cin mutunci ne ya biyo baya. Kuma na san shi da magana ɗaya, tun da ya rantsuwa babu abin da zai saka ya karya. Ina ganin tunda abin ya kasance da haka, sai dai a yi haƙuri kawai a karɓi ƙaddara a yadda ta zo. Kai ka haƙura, ita ma kuma ta karɓi duk wanda Allah ya zaɓa mata. Tunda ita Jidda yaron da yake neman aurenta dama a shirye yake, tana kiransa ta gaya masa ya ce babu komai, gobe iyayensa za su zo a yi magana. To ai kaga ba kamar kai ba da kake da uzuri, ku yi haƙuri kawai. Tashi Zulaihan tai tana kuka ta fice daga falon. Bilal ya bi ta da kallo yana haɗiye yawu da kyar kafin ya mai da kallonsa kan umman tasu. Ya ma za a ce ya haƙura da Zulaiha? Yarinyar da ya raini soyayyarta a zuciyarsa tun bata kai manzalin da za ta mallaki wani abu da zai kalla ya burge shi har ya so ta saboda shi ba. A sanye ya ce a'a, insha Allah Zulaiha rabona ce umma. Kawai dai na yi zaton za ku yi haƙuri ne tunda wata 4 ya rage ta kammala karatunta, sannan sai a taso da magana aure. Amma tunda hakan ta kasance babu abin da zai gagara. In Allah ya da zan je nima na samu na iyayen. Albarka ta riƙa saka masa har ya tashi ya fita. A soro ya tadda Zulaihan tana kuka. Nan ya tsaya ya riƙa rarrashinta da faɗa mata kalamai masu daɗi. Bai bar gidan ba sai da fushinta ya yaye, ta yi dariya, sannan suka fita tare. Ya siyo mata ice cream da shawarma ya mai da ita gida. Nan ma ya daɗe suna hira kafin ya mata sallama ya wuce. Yana jin kaso 80 na damuwar da yawa ya gari da ita ta yaye. Shekarar su kusan 12 tare da Zulaiha tun tana JSS1 lokacin da ya yi tifi a makarantarsu, a lokacin Allah ya haɗa jininsa da yarinya. Saboda ƙoƙarinta, har kuma bayan da ya gama saboda ita ya ci gaba da zuwa a duk sanda ya samu lokaci. Kafin daga baya zumuncinsa ya yi nisa, ya zama har gidansa yake zuwa. A hankali ya zama kamar wani babban yayansu, kasancewarsu su uku iyayensa suka haifa, duka mata. Yayarta ɗaya sai ƙanwarta ɗaya. A sannu a sannu shakuwar tasu ta fara rikida zuwa soyayya. Duk kuwa da cewa Zulaihan ba ta da wata siffa ko dalili da zai sa ya so ta. Kasancewar kowa ya sani shi mutum ne wanda tsarinsa na auren mace ne 'yar gayu, kuma wayayyiya wadda ta fito daga babban gida. Ita kuma Zulaiha cikin siffofin nan uku babu wanda ta mallaka. Babanta talaka ne liƙis wanda bai aje yau ba balle gobe. Haka nan ba ta da wani kyau na a zo a gani, domin bata ko kai Halima ba, balle ta kama kafar Jalila. Tana dai da dirin jiki, shi ma ba can ba. Sanyinta da baiwar murya mai cike da shagwaba da Allah ya bata shine kaɗai abin da za a iya cewa zai ja hankalin namiji gare ta. Sai dai shi duk ba hakan ba ne yasa yake son ta, gaman jini ne kawai daga Allah. Shi ya yi ɗawainiyar karatunta tun daga junior secondary, ya mayar da ita private daga ta gwamnatin da ta fara, har zuwa yanzu kuma da take ajin ƙarshe a jami'a, shi ya ci gaba da ɗaukar nauyinta har ƙanwarta Jidda. Wata 3 kenan da ya saya musu wannan gida da suke ciki. Watan su biyu da tarewa kuma a cikin gidan mahaifinsu ya rasu. Rashin samun haɗin kan Hajja ne ya hana shi ya auri Zulaiha tun bayan da ta kammala sakandare. Domin Hajjan ta ce babu yadda za a yi auro mata Allah ya baku mu samu. Da wanne zai ji? Nauyinta da na ‘yan uwansa ko kuwa na matarsa da danginta? Tun da kaf ahalinsa a binciken da aka yi mata, an gaya mata babu mai samun cikakken ci uku a rana. Ko hidimar da yake wa Zulaihan a lokacin ɓoyewa yake, domin ya san muddin ta sani, to fa za ta bari ba. Shi yasa ko da ta hana shi aurenta a lokacin bai matsa ba, domin shi da kansa yana son ya aure ta a san da yake da damar bata irin rayuwar da yake mafarkin sama mata, saboda yadda yake tausayinta a ransa. Yana son Halima har ransa, saboda ita ɗin tsarinsa ce, sannan kuma tana masa son da ya yarda da wahala ya samu wata mace da za ta kwatanta masa irin wannan son. Sai dai soyayyarta a zuciyarsa bata ko kama kafar yadda yake wa Zulaiha a ransa ba. Kusan kwatankwacin irin son da take masa, shine kuma yake wa Zulaiha. Har ga Allah kuma da a ce ya sami irin damar da yake fata kafin ya aure ta, da Zulaihan zai aura ba ita ba. Sai dai a yanzu da al'amura suka kasance ba yadda ya so faruwarsu ba, Allah ya kaddara ita Halima ce matarsa ta farko, ga kuma rabon da yake tsakaninsu. Ya san ba zai samu matsala da ita ba idan ya auri Zulaiha daga baya. To amma yanzu komai ya lalace. Ya tashi daga yadda ya hasashen faruwarsa.
Kansa kuma ya kulle, ya rasa ta ina zai fara yin gyara.
Halima. Sati na 2 a asibiti kafin aka sallame ni. Zuwa lokacin kuma alhamdulillah na samu sauƙi sosai. Ko in ce na yi matuƙar ƙoƙari gurin yakice damuwar da ke raina ko don in samu na bar gadon asibiti. Domin a zahiri ba su da maganin matsalata, kamar da yadda kullum dakta yake nanata min, ni zan yi wa kaina maganin matsalata in cire kuma menene na saka a raina yake neman halaka ni. Zama ya yi min karatun yaya da ƙanwa kamar yadda ya ce. Ki dubi yadda hankalin iyayenki da 'yan uwanki duk ya tashi saboda ki. Ki kalli 'ya'yanki da har yanzu ba su san ina suka dosa a rayuwarsu ba. Idan kika bari damuwar wani can ta kashe ki, su kika yi wa asara. Domin tun kina raye kin ga dai alamar cewa da ke da babu a gurinsa duk ɗaya. Tunda tun bayan da aka kaki ban ga wani da aka nuna min a matsayin shine mijinki ba. Kuma na san kina da aure. Da haka ki wa kanki karatun ta nutsu Halima. Ki san me ya kamace ki. Idan ma za ki mutu ki mutu akan abin da kike da daraja a gare shi. Daga lokacin na fara ƙarfafa kaina, domin da gaske na yarda idan na mutu iyayena da 'ya'yana suke kan gaba gurin asara. Yadda kuma suke zagaye da ni kullum cikin nuna kulawarsu, idan na ci gaba da ɗora musu damuwata, na sani Allah zai iya kama ni da haƙƙinsu. An sallame ni da tarin gargaɗi akan abubuwan da zan kiyaye. Muka koma gida na sake buɗe sabon babin zaman ɗaki, domin ba na son kowace hayaniya. 'Yan dubiyan da suke zirga-zirga a gidanmu kullum takura min suke. Shi yasa na zaɓi na yi zama na a ɗaki, ko na samu damar yin tunanin da likita ya ce in daina. Amma ba zan iya ba. Ya zama kamar mahaɗin rayuwata ne, tunda ba zan iya buɗe baki na faɗa kowa damuwata ba, sai dai na tattauna ta a tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciyata. Ranar da na kwana 3 da fitowa daga asibiti, har lokacin tsakanina da mama tsantsar kulawa ce, kamar za ta maida ni ciki ta sake haifo ni haka take ji da ni. Dusan da na kalle ta tana min hidima na tuna furucin Bilal, sai na ji wani abu kamar dutse ya danne min ƙirji. Kamar kullum, bayan ta taimaka min na yi wanka na shirya, ta fita ta dawo da tire da ta ɗora min breakfast. A haka ta zauna tana tausa ta sai da na ci da yawa kafin ta ɗauke ta sake dawowa da ruwa. Ta fito da magunguna na ta bani na sha, sannan ta ɗauko min wayata da ta jona min a caji, ta ajiye a kusa da ni tana cewa ga wayar ki nan, ta yi caji. Sai ki kunna, don watakila ana ta neman ki ba a samu ba. Kaina yana ƙasa ban ce komai ba, na ja waya na tura ta a ƙasan fulo. Damuwa zan ƙara kaina idan na kunna ta, da haka gara ta zamanta a kashe kawai. Ganin ta gyara zama tana kallo na yasa na ji zuciyata ta shiga bugawa da sauri. Da na san da wahala idan ba zancen Bilal za ta min ba. A tsawon sati 2 da ne a kwance, ko bisa kuskure ban ji wani ya ambaci sunansa ba. Na kuma san bai zo ba, babu kuma wani nasa da ya zo. Na san kuma dama babu yadda za a yi su ci gaba da yi min shiru. Dole akwai lokacin da za su tambaye ni dalilin zuwa na gida da kuma dalilin ciwo na. Amma ba na zaton ina da amsa da zan bayar a nan kusa ko gaba. Ta yaya zan faɗa musu alaƙar banza na kama Bilal yana yi da wata mace a waje? Da wani ido za su ci gaba da kallonsa? Ba shi ba, ina zaton har ‘ya'yana sai martabarsu ta taɓu idan wannan magana ta fito. Shi ya sa ne wa kaina alƙawarin shanye baƙin ciki na ni kaɗai, ba zan taɓa faɗa kowa komai ba. Don da dama damuwa ta ce, bai kamata kuma na ci gaba da raba baƙin ciki na da su ba. Halima, magana nake son yi, ta faɗa. Hakan kuma ya saka bugun zuciyata ya ƙaru. Na kalle ta kafin na sake sadda kaina ƙasa. Yana ji ta yi murmushi mai sauti kafin ta kamo hannuna cikin nata ta ce, me ya faru Halima? Me ya kamar ban fahimci take nufi ba. Hakan yasa ta sake cewa ina nufin me ya faru a tsakaninki da Bilal. Jumnai, amsoshi da yawa suna yawo a raina, amma na rasa wacce ta dace da in bata. Yadda take kallo na kuma na san ko me zan faɗa da yake aka san gaskiya za ta gane, amma kuma dole ne mata ƙarya, domin wannan gaskiyar ba mai faɗuwa ba ce. Cikin ina na ce, babu komai mama. Babu komai kika ce? Babu komai ya kawo ki gida ƙarfe 7 na safe, kuma tun da ya tafi bai sake wayar ki ba? Ta faɗa tana tsare ni da ido. Na ɗauke kaina gefe na ce tafiya zai, shi yasa ya kawo mu gida. Ta yi shiru da sai dan saci kallonta, na gani take kallo. Da alama ta rasa abin faɗa ne, shi yasa ta yi shiru tana kallo na. Can ta ja numfashi ta ce ba wasa nake yi ba Halima. Ki faɗa min wace damuwa gare ki a aurenki da har take barazana ga rayuwarki. Ba ta fuska ne kamar zan fashe da kuka, na ce na faɗa miki babu komai mama. Idan da akwai aikin san ba zan ɓoye miki ba, zan gaya miki ko? Shirin ta sake yi, kafin ta miƙe a sanye tana cewa shikenan. Daga haka ta fice daga ɗakin. Na bi ta da kallo jikina a sanye, ina jin kamar na tashi na bi ta na faɗa mata, amma kuma ba zan iya ba. Cusa kaina ne a cikin filo na fashe da kuka.
Tun daga ranar kuma mama ta janye min, duk wata hidima da take min da kanta ta saki, sai Zainab ce take min ko kuma in yi wa kaina. Hakan kuma ba ƙaramin ƙara min damuwa ya ba akan wacce muke ciki. Da gidan sai ya min babu daɗi. Abba ya koma Legas, Amira ta koma makaranta. Al'amin dama tun da aka kwantar da ni Anti Labiba ta tafi da shi gidanta, har ta saka shi a makarantar su Inaya ya fara zuwa. Sharifa ma kuma mama Fauziya ta ɗauke ta da muka dawo, saboda na huta, kar ta riƙa damuna da rigima. Don haka daga ni sai mama da Zainab sai kuma su Siraj a bakin gate. Duk sai gidan ya min faɗi babu daɗi. Tarairayar da nake samu an janye min tallafi. Kusan magana ma sai ta zama dole sannan take min. Ranar da na cika sati ɗaya da dawowa daga asibiti, wanda ya kama sati 3 kenan da barowa ta gidan Bilal. Ina zaune a falo na zuba TV ido. Gajiya ne da zaman ɗakin na fito. Ina zama kuma mama ta tashi ta fita tsakar gida ta fara aikin da ban san na menene ba. Ni dai na fahimci kawai zama tare da ni ne ba ta so. Har na yi kamar na bita sai kuma na fasa na zauna. Dama tun da Anti Labiba ta zo jiya na ga tana ta wani hararata, na san sai ta sake zuga ta. Wallahi kuwa gashi nan. Ina nan zaune a zahiri TV nake kallo, amma a baɗini na yi zurfi a cikin tunani. Ni da kaina na san na zama wata iri. Na yi rama mara fasali. Duk da yadda mama take matsa min akan cin abinci, amma kamar yana bin rariya yana tsiyayewa ne. Dan babu abin da yake nuna a jikina. Azabar tunani da kuncin da ya cunkushe min zuciya su suka hana sassan jikina karɓar abincin su sarrafa shi yadda ya kamata. Daga waje na riƙa jiyo kamar muryar Hansa'u suna gaisa da mama. Ba zan iya tuna rabon da ni magana da ita ba. Da an ɗauki lokaci mai yawan gaske tun kafin na haifi Sharifa. Wani zuwa da ta yi ta je gidana ta tarar da abincin da Bilal ya auna min zan dafa. Ta yi min magana akan kada na kuskura na fara rayuwar da a gaba zan zo ina kuka da kaina. Har ta ikirarin za ta gaya mama halin da nake ciki. A sannan haka na rufe ido na gaya mata maganganun son raina, kuma na ce ta fita a duk wata sabgar gidan aure na. Ko da take ɗaga kafaɗa tana iya yi. Ai sai dai in ba za ta faɗi gaskiya ba, amma ita ma tana da tata matsalar. Ƙila ma halin da take ciki ya fi nawa, don haka kowa ya ji da kansa. Idan gulma za ta riƙa kawo ta ni na yafe, kada ta sake zuwa inda nake. Haka muka rabu dutse a hannun riga, ta kuma ɗaukar min alƙawarin ba zan sake ganin ƙafarta a gidana ba. Dama kuma duk cikin ƙawayen mu ita kaɗai ce take har sannan. Dan su bebi su Zainab mun daɗe da yin uwa ga ubanka tun bayan haihuwa Al'amin da suka same ni har gida za su gaya min maganar banza akan wani labari da ya baza gari wai komai daga gidan mu aka min. Dan su ma ne musu tatas na ce na gode wa Allah ina da gatan da za a min a gidan namu. Su dai da suke takama da miji ran da bai musu ba sai in ga ina za su kama. Shikenan muka yi baran-baran suka fita harkata. Ido na akan ƙofa har ta shigo cikin falon cikin kyakkyawar shiga a baya da ta yi matuƙar karɓata. Ko dan na jima ban ganta ba, sai na ga ta ƙara wani kyau da kwarjini, ta sake zama babban mace. Kana kallon ta ba sai an gaya maka nutsuwa da kwanciyar hankali sun bi jikinta ba. Da sauri ta ƙaraso inda nake tana kallo na kafin ta rungume da lokaci ɗaya ta fashe da kuka. Wanda kamar ni ma ina jira na fashe da kukan da na daɗe ina son na yi, amma damuwar mama ta sa nake haɗiye shi. Rungume da juna muna kuka kamar ƙananun yara muka shiga ɗaki na. Kan gado muka zauna muka ci gaba da kukan zuwa wani lokaci kafin ta sassauta nata ta fara rarrashi na, wanda da kyar muka yi shiru a ƙarshe. Halima, me ya faru? Me ya zafi a duniyar nan kika mai da kanki haka Halima? Kina kallon madubi kuwa? Ta faɗi tana ɗauke sabbin hawayen da suka fara zubo mata. Na kwanta da kaina aka faɗa ta nace Hansa'u ƙirji na zafi yake min. Zuciya ta ji nake kamar za ta fashe. Me kika aje a zuciya? Ki amayar da koma menene Halima, za ki samu sauƙi. Duk wani nauyi da kike ji zai sauka. Ta faɗi tana ɗaguwan daga jikinta. Na yi shiru ina kallonta. Tabbas ina da buƙatar fitar da abin da yake ci min zuciya. Tun bai gama yi min illar da ba za ta gyaru ba. Na buɗe baki da niyyar magana, sautin muryar Bilal ya shiga yawo a kunne na san da yake cewa kafin su zage ni sai sun fara miki dariya sun ce Allah ya kara. Halima, duk wanda kika faɗa a aibuna laifinki zai gani ba ni ba. Tana hakan ya sa na rufe bakina ba tare da na ce komai ba. Na zame daga riƙon da ta min na kwanta ina ajiyar numfashi. A hankali ta ce ba zan miki dole akan ki faɗa min abin da yake damun ki ba. Amma ki sani barin kashi a ciki baya maganin yunwa Halima. Me ya riba ki da zaki rayu cikin fushin iyaye? A ce da ki faɗi damuwarki, wacce kulawa ce ma ta sa aka damu da aji domin a nema miki mafita? Amma kikin gwammace ki ƙara jefa kanki cikin wani bala'i ta hanyar shiga fushin iyaye? Ni dai ban san ki a haka ba, ban kuma san me ya canza ki ba. Shi yasa ko da na yi fushi da ke na ce na fita saboda ki bana iyawa, saboda na san ke ɗin a yanzu ba Halima da na sani a baya bace.
Kuma kina da buƙatar mu. Domin idan ki buɗe ki gane gaskiya a yadda take. Ki fita daga igiyar zaton da kike ciki. Amma kuma duk yadda muka so da mu taimake ki, har idan baki so ba, babu hali, tunda ba za mu miki dole ba. Amma ina so ki sani, rai ɗaya ne, kuma a duniyar nan babu wani namiji da ya cancanci sadaukar da rayuwa. Domin a yau kika mutu, a gobe zai samu madadinki. Na sani kuma ko a yanzu kin ga izina da ranki baki mutu ba. To ki yi hasashen makomar ‘'ya'yanki a bayan ranki, sai ki wa kanki hisabi kan abin da ya kamata ki. Ta ƙarasa tana miƙe haɗi da ɗaukar jakarta. Da sauri na riƙo ta ina juya kai, lokaci ɗaya hawaye ya ɓalle min. Na ce ba zan iya gaya mama ba Hansa'u. Anti Labiba fa, ta faɗa. Sai na saurin girgiza kai na ce gara kowa a kanta. Murmushi ta koma ta zauna tana dafa kafaɗa ta. Ta ce ban sani ba ko har yanzu kina ɗauka ta a irin matsayin da kike da shi a gurina. Na yi shiru ina kokawa da muryar Bilal da ke nanata min kaina zan tozarta idan na tona asirinsa. Da hannu biyu na toshe kunne na kafin na fusgo magana da ƙarfi na ce matan banza yake bi Hansa'u. Wannan magana kuma ta sa na ji kamar na buɗe wata ƙofa cikin zuciyata. Don haka tiryan tiryan na shiga koro mata bayanai.
Halima an ji uwar bari. To Allah ya sa dai wannan ya zamo miki izina. Allah kuma ya sa hanyar da za ku gyara zaman ku ne ke da Bilal ɗin. Dan ban ga alamun rabuwa da Bilal a tare da Halima ba. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.